Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Jaruma Zila, Baƙin Artabu. Littafi na ɗaya na Abdulaziz Sani Madakin Gini, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Kashi na biyu. Kuma gashi har ka girma ka kai munzalin da zaka gaje ni, amma baka san amsar tambayoyin ba waɗanda suke faman damunka a cikin zuciyarka. Tambayarka ta farko akan addini ce, kana so ka san dalilin da yasa ba mu da addini. Tambayarka ta biyu kuma ita ce kana so ka san dalilin da yasa na ƙi yin aure, kuma kai ma ban taɓa nuna maka ina da ra'ayin ka yi aure ba. Ka saurara da kyau ka ji amsar waɗannan tambayoyi naka, kuma ka yi amfani da basirarka wajen amfani da su, domin idan baka nutsu ba har abada ba za ka samu daraja da ɗaukaka ba irin waɗanda na samu a rayuwata. Dalilin da ya sa ba mu da addini shine mahaifina kafin ya rasu na yi masa irin wannan tambaya, domin yadda ka taso babu addini kuma babu aure haka na taso. Amsar da ya bani ita ce: Ya kai ɗana, ka yi tunani, yanzu addinai sun yi yawa a cikin wannan duniya. Akwai masu bautar rana, wata, ruwa, wuta, gumaka, dabbobi da sauransu. Kai wasu ma aljanu suke bautawa. Mahaifina ya gaya min cewa addini guda ɗaya ne kuma Ubangiji ɗaya ne wanda shi ne na gaskiya, mai ikon komai da kowa. A wannan zamani babu wannan addini, kuma kai ma za ka riski wannan addini ne a ƙarshen rayuwarka. Abu ne mawuyaci ka san wannan addini, amma wataƙila in ka samu haihuwa ɗanka ya san wannan addini. To ka gaya masa cewa duk ranar da wani gagarumin yaƙi ya taso ya halarce shi, domin a wannan tafarki ne zai san wannan addini na gaskiya har ya fahimce shi, kuma ya aminta da shi. Sa'ad da mahaifina ya zo nan a zancensa sai na cika da mamaki, na dube shi na ce, ya kai Abbana, ashe baka gaya min cewa yaƙi ba zai taɓa zuwa birnin Tashuwar ba? Ya kuma yanzu kake min batun yaƙi? Ko da jin haka sai mahaifina ya ja numfashi tamkar ransa zai fita. A sannan ne ya ce, ba na nufin yaƙi zai zo har nan ya riske ka. Ina nufin za a aiko maka da saƙon gayyata, lallai ka amsa gayyatar. Amma ka fita yaƙin kai kaɗai, kada ka kuskura ka tafi da kowa idan har kana son ka san addinin gaskiya. Dangane da tambaya ta biyu da ke ranka kuwa ba wani abu ba ne face batun aure. Tun da mahaifiyarka ta rasu ban sake yunƙurin aure ba. Haka mahaifina ya kasance. Shi ma mahaifina haka rayuwarsa ta wanzu har izuwa kan kakanmu na 41. Abin da nake nufi a nan shi ne duk wanda ya aure a cikinmu haihuwa ɗaya yake samu. Kuma sai matarsa ta mutu, shi ma sai ya mutu, ya bar abin da ya haifa. Lokacin da aka haife ka sai na ji babu abin da nake so a duniya sama da kai. Kuma na ji ina son ka yi nisan kwana a duniya a cikin gidan sarautar nan. Akwai wani ɗaki guda ɗaya wanda ba a shigar shi, kuma kai ma baka taɓa ganin an shige shi ba, haka ne? Ko da jin wannan tambaya sai na jinjina kaina na ce tabbas na san da wannan ɗaki, kuma na daɗe ina mamaki da tunani a kansa. Mahaifina ya sake ajiyar zuciya ya ce, akwai wani aljani bawanmu a cikin wannan ɗaki, wanda ba ma bauta masa shi ma kuma baya bauta mana. Amma zaman amana ne da ƙauna tsakanin zuri'armu da tasa. Duk abin da ya same mu a rayuwa shi wannan aljani ne yake sanar da mu. Iya tsawon rayuwata ta duniya sau ɗaya na taɓa ganawa da wannan aljani, kuma shi ne ya gaya min cewa kada na kuskura na ƙara yin aure a rayuwata, idan kuwa na yi sai an kawo harin yaƙi zuwa ƙasata, an kawar da ni. Ya kai ɗana, kai ma ka yi amfani da wannan nasiha wacce wannan aljani ya yi mini, kuma kada ka kuskura ka shiga ɗakin da wannan aljani yake domin ku gana. Sai ranar da za ka fito wannan gagarumin yaƙi da aka gayyace ka har kullum.
Sarki Ohaisu ba ya mancewa da wannan jawabi na mahaifinsa, don haka sai ya haƙura da batun aure gaba ɗaya a rayuwarsa saboda yana son ya yi nisan kwana a cikin daular mulkin da ya tsinci kansa a ciki. A ranar da wasiƙar gayyata izuwa yaƙi ta riski Sarki Ohaisu daga birnin Kisra, sai ya cika da tsananin farin ciki domin ya san cewa lokaci ne ya zo da zai cika babban burinsa na duniya, domin ya san mahaifinsa ya gaya masa cewa bayan an yi wannan gagarumin yaƙi ne zai iya yin aure har ya samu magaji, kuma lallai zai yi tsawon rai a duniya. Lokacin da magatakarda ya gama karanta wasiƙar gayyata a fadar Sarki Ohaisu, fadawansa suka ga ya cika da farin ciki, sai mamaki ya kama su, domin su a saninsu babu abin da sarkin ya tsana sama da yaƙi, kuma babu abin da ya fi so sama da zaman lafiya. Sarki Ohaisu ya kasance mutum mai adalci, tausayi da jin ƙai, ga shi da karrama mutane, wato bai iya wulaƙanci ba, ba shi da izza da jin kai irin na sarakai, duk da cewa Allah ya ba shi ƙarfi, kyawu, dukiya mai yawan gaske. Bisa wannan baiwa da Allah ya ba shi, Sarki Ohaisu ne ya zama cewa 'yan mata, 'ya'yan sarakai, attajirai da manyan matsafa suka kamu da tsananin ƙaunarsa. Wasu da yawansu a dalilin kamuwa da sonsa ne ma suka kamu da cututtuka saboda rashin samun ƙaunarsa, wasu ma a sanadin ajalinsu kenan. A duk sa'ad da Sarki Ohaisu ya ci ado kuma ya yi hawa ya fito daga cikin gidansa, sai dai ka ga mata suna fitowa da gudu domin kawai su gan shi. Idan dakaru suna hana su zuwa kusa da shi, sai ka ga suna kuka kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Duk wacce ta sami nasarar ko da taɓa dokinsa ma kuwa, sai ka ga sauran mata na rungume ta don su samu albarkaci. Idan kuma mace ta sami nasarar ko da taɓa hannun Sarki Ohaisu, sai dai ka ga ta yanke jiki ta faɗi sumammiya saboda tsananin farin ciki. Daga wannan rana kuwa mata za su dinga kai mata ziyara kenan, suna ba ta kyaututtuka ba adadi. Haƙiƙa a tarihin nahiyar ƙasar ta Shuwar ba a taɓa samun saurayi mai farin jini ba a wajen mata kamar Sarki Ohaisu. Kuma labarinsa ya bazu ko'ina, har zuwa ake yi daga ƙasashe daban-daban domin kawai a gan shi. Tabbas duk mutumin da yake shakka a kansa, da zarar ya zo ya gan shi dole ne ya gasgata. Komai hassadar mutum da kushensa, idan ya yi arba da Sarki Ohaisu take yake sallamawa. Su kansu maroƙa idan Sarki Ohaisu ya fito suka fara yi masa kirari, sai ma su rasa irin kalmomin da za su rinƙa faɗa waɗanda suka dace da shi. Akwai wani maroƙi wanda ya fi kowa iya koɗa shi, shi ne yakan ce da shi: "Kaico, ina gwanin wani ga nawa, ga saurayi uban samari, tauraron kyawawa, mai magance yunwa da ƙishirwar 'yan mata. Ka ga jarumi, sarki, sadauki mai ragargazar maza, yau fa ga mai takun zinare, mai shanye kogunan attajirai, ga ruwan sanyi mai sanyaya zuciya, talakawa ku gafara nan, ga bargon ƙanƙara mai kashe gobara daga kogi, marhaban da babban gona, nomanta sai shekara dubu." A duk sa'ad da maroƙin ya haukace ya kama sumbatu saboda sai da dinare ya rufe shi ruf, tamkar an nutsar da shi a cikin yashi. Tun yana kirari ya koma yin waƙa, sannan ya fashe da kuka ya dinga mari da cizon kansa, har sai da aka tattara shi da dukiyarsa da ya samu aka kai su gidansu. Lokacin da Sarki Ohaisu ya ga fadawansa sun cika da mamaki bisa ganin yadda ya kamu da farin ciki don jin saƙon gayyata izuwa yaƙi, kuma ya fahimci cewa hankalinsu ya dugunzuma ainun, sai ya dube su ya yi murmushi sannan ya ce, "Ya ku 'yan majalisata, ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa wannan yaƙi bai shafi kowa ba a wannan ƙasa tawa face ni kaɗai, don haka ni kaɗai zan shirya na tafi wannan yaƙi." Ko da jin wannan batu sai mamaki da fargaba suka daɗa kama 'yan majalisar. Wazirin Sarki Ohaisu wanda ake kira Mazwan ya dube shi cikin tsananin damuwa ya ce, "Haba ya shugabana, Ka sani cewa mu da sauran talakawanka muna matuƙar ƙaunarka, kuma tun da ka hau kan karagar mulki ba mu taɓa rabuwa da kai ba daidai da rana ɗaya. Mun tabbatar da cewa idan babu kai babu wanda zai iya yi mana mulki cikin adalci irin naka. Ta yaya kake tsammanin za mu iya barinka ka tafi yaƙi kai kaɗai? Ka tuna fa cewa ba ka da mai gadinka, bare idan muka rasa ka mu samu halifanka. Lokacin da Waziri ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Ohaisu ya miƙe daga kan karagarsa ya yi tafiya zuwa tsakiyar fadar, sannan ya tsaya ya dubi jama'a gabas da yamma, kudu da arewa, kawai sai hawaye ya zubo masa. Ya ce, ya ku jama'ar birnin Tashuwar, ku yi sani cewa a iya rayuwata ta duniya babu abin da nake kishinsa kuma nake matuƙar ƙaunarsa sama da birnina da jama'ata. Yau shekara 28 a duniya amma ban taɓa zuwa yaƙi ba. Duk wannan ɗaukaka da ni'ima wacce nake da ita a duniya ba ta gani ba, sai ji take yi kawai. Yau ga shi dama ta zo wacce za a san ni. Bugu da ƙari, ina mai sanar da ku cewa wannan yaƙi da zan fita ne zan cika babban burina na duniya, har na samu damar aure, na samu wanda zai gaje ni ya ci gaba da yi muku irin mulkin da nake muku bayan babu ni. Ko da Sarki Ohaisu ya zo nan a zancensa, sai fadar gaba ɗaya ta ruɗe da shewa, mutane suka cika da farin ciki. A sannan ne Sarki Ohaisu ya sallami kowa, fadar ta watse. Nan labari ya bazu a ko'ina a ƙasar cewa gobe Sarki Ohaisu zai fita yaƙi shi kaɗai, kuma ga sakamakon da zai biyo baya idan ya fita yaƙin. Nan fa jama'a suka yi farin ciki da baƙin cikin face rabuwar da za a yi da sarki zuwa tsawon kwanaki ko watanni, ba a san ranar dawowarsa ba. Haka kuma ba a san irin haɗarin da sarkin zai gamu da shi ba a kan hanyarsa. Babu tabbacin zai iya tsira da rayuwarsa duk da an san irin gagarumar jarumtakarsa, amma kuma ai ba a taɓa ganin ƙwazonsa ba a filin yaƙi. Da yawa daga cikin jama'ar garin kuwa ba su yi bacci ba a wannan dare, musamman mata. Duk gidan da ka je sai ka ga ana koke-koke tamkar mutuwa aka yi. Yayin da dare ya raba sai Sarki Ohaisu ya shiga cikin wannan ɗaki na musamman wanda tun da aka haife shi bai taɓa shiga ba. Ƙofar ɗakin lulluɓe take da yana gaba ɗayanta, alamar cewa an daɗe ba a shiga ba tsawon shekara da shekaru. Ba tare da fargabar komai ba Sarki Ohaisu ya sa kwagirin sarauta ya share wannan yana, sannan ya sa ɗaya hannun nasa ya murza murƙin ƙofar ɗakin. Nan take ƙofar ta buɗe ya kunna kai ciki. Da shigarsa sai ya ga ɗakin gaba ɗaya a haskake yake da wani irin haske na musamman wanda bai taɓa ganin irinsa ba, kuma ya rasa daga ina hasken ya fito. Babu komai a cikin ɗakin face wata farar kujerar ƙarfe guda ɗaya jal ajiye a gefe ɗaya. Sai Sarki Ohaisu ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa na ɗakin, amma bai ga wata halitta mai rai a ciki ba. Kawai sai ya juya da baya domin ya fice daga cikin ɗakin. Har ya iso bakin ƙofa ya sa ƙafarsa guda a waje, sai ya ji an kira sunansa da wata murya wacce tabbas ya taɓa jin muryar, amma sai ya kasa tuno mai muryar. Cikin hanzari da mamaki Ohaisu ya waigo, kawai sai ya yi arba da wani tsohon aljani siriri mai dogon fuska, gashin kansa da gemunsa fari ne fat. Kai da gani ka san cewa ya daɗe a duniya. Aljanin na zaune a kan wannan farar kujerar, fuskarsa cike da annuri. Kallo ɗaya mutum zai yi wa aljanin ya tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya, domin akwai alamun kuzari a tare da shi, babu wata nakasa mai nuna alamun tawaya ko gazawa bisa dalilin tsufa. Aljanin ya sake kiran sunansa Ohaisu a karo na biyu, ya ce, haba ɗan uwana, ya za ka juya ka fito ko gaisawa ba mu yi ba, alhalin yau ne ranar farko da za mu fara ganawa. Ko da jin haka sai Sarki Ohaisu ya maida wa aljanin martanin murmushinsa, ya taho gare shi cikin sanyin jiki. Da isowar Ohaisu dab da aljanin sai ya miƙe tsaye cikin girmamawa Yi masa nuni da kujerar da yake zaune a kai, ya ce da shi ya zauna. Ohaisu ya dubi aljanin cikin mamaki ya ce, "Saboda me za ka ce na zauna a kan kujerarka wacce ka saba zama a kanta tun kafin a haifi kakan kakana?" Da jin wannan batu sai ƙwalla ta cika idon aljanin, sannan ya ce, "Ya kai Ohaisu, ka sani cewa kai ne sarki na 45 daga cikin sarakan da suka yi sarauta a gidan nan, kuma kowane sarki ya yi zamaninsa tare da ni, amma gaba ɗayansu babu wanda ya shigo cikin ɗakin nan ya maida mini da martanin murmushi sai kai kaɗai. Kai ne kaɗai sarkin da ya shigo wajena cikin kwanciyar hankali da sauƙin kai ba da jin tsoro ko izza ba." Turɓune fuska kamar wanda aka aikawa da saƙon mutuwa ya ce, "Ba ni ne zan sanar da kai wannan addini ba, kai da kanka za ka gane shi, zuciyarka ta gamsu da shi." Ko da gama faɗin haka sai aljani Aznaihul Markas ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a cikin ɗakin, muryarsa na cewa, "Sai mun sake saduwa idan har ka dawo gida a raye cikin nasara." Nan take Sarki Ohaisu ya fice daga cikin ɗakin, ya janyo ƙofar ya rufe ta. Ai kuwa yana rufe ƙofar sai ya ga yana ta sake lulluɓe ta tamkar ba a taɓa buɗe ƙofar ba. Nan dai Sarki Ohaisu ya tafi izuwa turakarsa, zuciyarsa cike da saƙe-saƙe da zulumin abin da ya fara yawo a ransa shi ne bayanin ƙarshe da aljani Aznaihul Markas ya yi masa, cewa sai sun sake saduwa idan ya dawo a raye kuma cikin nasara. Nan take Sarki Ohaisu ya fice daga cikin ɗakin ya janyo ƙofar, sai ya ga yana ta sake lulluɓe ta tamkar ba a taɓa buɗe ƙofar ba. Nan dai sarki ya tafi zuwa turakarsa. Shin wannan batu yana nufin kenan babu tabbacin zai tsira da rayuwarsa kuma babu tabbacin zai samu nasara a cikin burinsa na duniya? Nan take hankalin Ohaisu ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Amma da ya tuna matsoraci ba shi zama gwani, kuma ya tuna shi ma jarumi ne sadauki mai tarwatsa maza, sai ya ji dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa. Haka dai Sarki Ohaisu ya isa cikin turakarsa ya kwanta. Kwanciyarsa ke da wuya sai barci ya sace shi, domin shi dai a rayuwarsa baƙin ciki ko kishiyarsa, tunani ko fargaba ba su taɓa hana shi yin barci ba, domin ya kasance mutum wanda bai taɓa sa wani abu a ransa ba ya dame shi. Washegari kuwa tun da duku-dukun safiya Sarki Ohaisu ya tashi ya kimtsa, aka kawo masa wani farin ingarman doki gami da isasshen guzuri. A wannan lokaci Sarki Ohaisu ya yi gagarumar shigar yaƙi, kuma ya sa hular ƙarfe wacce ta rufe fuskarsa, idanunsa kaɗai ake gani. A lokacin ne gaba ɗaya fadawansa da jama'ar gari suka taru a fadar don yin bankwana da shi. Fadar ta cika ta batse, babu masakar tsinke, duk inda mutum ya duba fuskarsa maza da mata, daga masu ƙwalla sai masu zubar da hawaye saboda alhinin rabuwa da sarkinsu Ohaisu. Yayin da Sarki Ohaisu ya ga jama'arsa a cikin wannan hali sai ya kamu da tsananin tausayinsu, ya ji kamar ya fasa tafiya. Amma da ya tuna cewa wannan tafiya ita ce fa cikar burinsa na duniya, sai ya ji ba zai iya fasa ta ba. Nan take Sarki Ohaisu ya cire hular ƙarfen kansa, sannan ya hau kan mumbarin da ke tsakiyar fadar, ya fuskanci jama'arsa ya shiga jawabi na rarrashi gami da ban baki, kuma ya nuna musu mahimmancin wannan tafiya da zai yi, cewar a dalilinta ne zai samu tsawon rai kuma burinsa zai samu ɗaukaka irin wacce bai taɓa samu ba. Duk da jin wannan bishara sai jama'a suka ji su dai ba sa son su rabu da Sarki Ohaisu, domin ji suke kamar za su rabu da hanyar ƙirjinsu. Lokacin da Sarki Ohaisu ya gama jawabinsa ya sauko daga kan mumbari ya hau kan dokinsa ya sanya wannan hular ƙarfe. Ko da ya kaɗa linzamin dokinsa ya nufi ƙofar fita daga fadar, sai jama'a suka ruɗe da ihu, kuka da ɗimauta. Mata kuwa da yawansu yanke jiki suke suna Faɗuwa ƙasa sumammu saboda baƙin cikin rabuwa da masoyinsu wanda suka daɗe suna begensa a cikin zuciyarsu. Hakika Sarki Ohaisu ya cika tauraron samari, maganin yunwa da ƙishirwar 'yan mata, domin babu wata 'ya mace a cikin birninsa wadda bata kamu da sonsa ba face matan aure da tsofaffi. Kai waɗansu matan auren ma idan Sarki Ohaisu zai aure su za su iya kashe aurensu. Haka dai Sarki Ohaisu ya ci gaba da tafiya babu waiwaye kuma babu sassauci har ya fice gaba ɗaya daga cikin birninsa. Sai da ya kwana 21 yana keta dazuzzuka da birane sannan ya isa birnin Kisra. Kafin ya iso birnin Kisra ya yi arangama da 'yan fashi iri-iri da kuma muggan dabbobin daji, amma komai yawansu da ƙarfinsu sai ya ga ya tarwatsa su ya kashe na kashewa, masu nisan kwana kuwa sai dai su gudu. Shi kansa Sarki Ohaisu ya yi matuƙar mamaki bisa ganin irin jarumtakarsa, domin bai taɓa tsintar kansa a cikin irin wannan hali ba na yaƙi a daji da mutane da yawa da dabbobi. Duka-duka a nan za mu dasa aya da karanto muku wannan littafi Baƙin Artabu, ci gaban Jaruma Yazila. A madadin tashar Hausa Novel TV nake muku fatan alkhairi da fatan za ku yi sauraro lafiya.